Duniya juyi juyi, mai bakin kiss ta dawo yin wa'azi a TikTok. Wata ta yi kaca-kaca da waya America. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa fa duniya juyi juyi ce, domin kuwa a halin yanzu fa ta juyo kan Khadija mai bakin kiss. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa fa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta na wannan fitacciyar 'yar masana'antar TikTok ɗin nan, wato Khadija mai bakin kiss. A halin yanzu fa duniya, ko kuma dai in ce duniya ta mata ɗaurin goro, domin kuwa ba a halin yanzu ita ma kanta mai bakin kiss ta dawo yin wa'azi a TikTok, inda take jan hankali akan mutanen da suke cutan marayu. To ku biyo mu sai ku ji asalin bidiyon, ko kuma dai in ce ku kalli asalin bidiyon. Sannan za ku ga yadda wata 'yar masana'antar TikTok, wanda ita ma fa farkon shiga ce, amma fa a halin yanzu ta fara ta kan Y America, inda ta caccake sa ta masa wankin babban bargo. Masu sauraron mu, idan wannan shine farkon shigowar ku cikin wannan channel namu mai albarka, ku daure ku danna min subscribe, kana ku haɗa da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga faifan bidiyon, ko kuma dai in ce fayafayen bidiyoyin, sai ku gane idonku.
Don Allah mutane, a duk inda kai karo da maraya, ku dinga taimaka mai. Idan ka ga mutum ba shi da uba, ku dinga taimaka mai. Idan mace ce, ku dage ku taimaka mata. In namiji ne ma, a dage a taimaka mai. Sakamakon duk inda maraya yake, idan ka ga karuwa ko ka ga ɗan daudu ko ka ga ɓarawo, idan ka duba za ka ga wallahi maraya ne. Inda yana da uban da zai ci da shi, ya sha da shi, ya mai sutura, ba zai fito yawon karuwanci ba. Shi yasa mutane, dan Allah dan Annabi, duk inda kuka yi karo da maraya wanda bai da uba, ku taimake shi, ku ɗauki nauyin shi kuma, saboda baya idan kuka rasu, Allah dalilin wannan taimakon da kuka wa maraya, Ubangiji sai Allah ya kawo mai taimakon 'ya'yanku. Wallahi rayuwar maraya tana cikin haɗari. Duk inda maraya yake, dan Allah dan Annabi, ba dan ni ba, a taimake shi. Na rantse da girman Muhammadu Rasulullahi, yawancin karuwai da za ku ga karuwai a midiya, ko kuma ku ga barayi, ko ku ga 'yan fashi, ko ku ga 'yan daudu, wallahi wallahi da za ku ji tarihin rayuwarsu, wallahi marayu ne. Rashin uba da zai ci da kai, ya sha da kai, ya ma sutura, ya sa ka a makarantar ta addinin Musulunci, ka san abin da Allah ya ce, wallahi wannan yana ba da causing problem sosai akan wannan matsalolin ta karuwanci da sata da daudu. Wallahi sau tari marayu ne a cikin wannan harkar. Ko kuma ka je mace ta je ta tare a gidan karuwai, in ka ji asalin rayuwarta, wallahi hada rashin uba. Uba ne zai mutu ya baki da uwa, uwa ba ta da yadda za ta yi ta ci da ke, ta sha da ke, ta tufatantar da ke, ta saki a makarantar addini, ki san me Allah ya ce, saboda duk duniya ba tsirara haihuwar uwarka ka duro daga jikin mahaifiyarka. Haka a duniya ka koyi ilimi, a duniya za ka koyi boko, a duniya ka koyi rayuwa da mutane. To daga zarar an ce baka da uwa, baka da uba, to wallahi baka da mai maka wannan uzurin na rayuwa. Don haka, don Allah don Annabi, mutane, a duk inda muka yi karo da maraya, ko mace ko namiji, kada ma mace, a taimaki mace in dai marainiya ce, saboda halin kar ta shiga karuwanci. Don wallahi sautari in kuka ga mace karuwa, wallahi maraici yayi causing problem sosai a cikin rayuwarta. Wallahi wallahi duk wanda aka ce maka maraya ne, bai da uba ko bai da uba, yana buƙatar taimakon rayuwa. Don haka ni a rayuwata ina ƙaunar maraya, saboda na taso marainiya, bani da uba, da uwa kawai na taso, sai yan uwa, kuma yan uwan nan za su ma daidai bakin ƙoƙarinsu. To amma ita rayuwa, duk inda mace take, tana da buƙatu da yawa wanda tana da buƙata a yi mata. To in baka da mai maka, zaka shiga wani hali. Don Allah don Annabi mutane, a duk inda aka yi karo da wanda yake bai da uba, a taimaka mai. Wallahi yawancin karuwai da barayi da yan daudu da duk wanda zaka ga ya fitina al'umma, wallahi ya da rashin uba. Tunda uba ne zai sa ka a makarantar Qur'ani, ka san me Allah ya ce, to baka da shi, sai uwa, kuna fafutukar abin da ma ku ci. To ta yaushe aka je aka karatun da zaka fuskanci me Allah ya ce a duniya ta sa gaba? Wallahi marayu suna cikin wani hali. Dan ni wallahi wallahi banda kar a ce wai neman kuɗi ne da ci da addini, da na kafa ƙungiya ta taimakon marayu, saboda na sha wahalar rayuwa, na fuskanci ƙalubale da yawa a rayuwa, saboda na taso tun ina ƙarama, yarinya ƙarama, shekara ta bai fi 10 ba ubana ya mutu, sai yan uwa, sai mahaifiyata ta dinga ɗawainiya da mu. Mu takwas ta haifa, ta dinga ɗawainiya da mu. Amma a hakan ma na fito bani da shi, na zo midiya ina Fafutuka ina nema a hakan wasu suke sani a bala'i da masifa, amma Ubangiji Allah ya tsallakar da ni da wannan. Duk da na taso ban da uba, marainiya, amma ba na zina. In kwa da ina zina, da tuni an fidda bidiyo na tsirara, saboda waɗanda suke ba gashi an fitar bani kwa. Duk wanda ya ce na da bidiyo na tsirara ya zo mu je duk inda za mu je da shi, in dai yana da shi. Ni ban na zina, ba na da ta'amali da maza, balle in bidiyo na tsiraici na in tura ma menene. Don haka don Allah idan aka ga maraya a taimake shi. Wallahi na sha wuyar rayuwa. Na zo midiya ina fafutukar yadda za a yi asiri na ya rufe. Mutane suka rufo ni, karuwa, jaka, jahila, karya. Ba ku san cewa ba ni da uwa ba. Fafutuka nake in samu abin da na rufa kai na asiri. Kun san zafin maraici, kun san meye maraici. Rashin uba masifa ne. Shi zai ci da ke, ya sha da ke, ya tufatan da ke, ya sa ki a boko, ya sa ki a makarantar addini. Kika zo kika rasa wannan, ya bakki da uwa, sai dai uwa ta fafutuka ta sa kike makarantar ma iya yadda ta samu. Kun gani nan daga primary zuwa secondary school na tsaya. Da ina da gata, ina da uba, na taso da shi, zan yi har gaba da nan. Kuma duk da haka na sami ilimin Qur'ani daidai gwargwado, mustada'a daidai gwargwadon iko, kuma na samu na bokon ma. Kuma ina mai roƙon Ubangiji Allah ya ji kan mahaifina. Gwarzon namiji, kai zaka ci da ni, ka sha da ni, ka waɗi ka mutu ka banni da uwata ta wahala da mu har na taso na girma. Ni ma ne fafutuka na nema, yanzu na kai mizanin da zan ci da kai na, sha da kai na, uwa kai na sutura, in taimaki wasu ma. Inda kun san irin mutanen da suke ci a ƙarƙashi na, sai kun jinjina mu yadda ya jarumar mace. To iya haka ma Allah alhamdulillahi. Sannan kun san a san mutum a san cinikinsa, ko ya bari a san ya daina. Duk mai buƙatar maganin nono, maganin ƙirji, maganin ƙugu, maganin matsi, mai so ga lamba nan akan account ɗina, ka zo ka ɗauka kai magana a WhatsApp. Sannan abu na biyu, duka lambobin da nake WhatsApp sun lalace, ga sabuwa nan na ɗora, ki zo ki ɗauka, ki zo ki sai kaya, ki ƙiba ta ko ina. Sai na ji ku. A taimaki maraya, a taimaki maraya. Na ba zan daina faɗa ba, saboda yar dijan ku marainiya ce. Na taso ba uba, na sha wahalar rayuwa, na yi karo da mutane kala kala, masu ƙaunata da marasa ƙaunata, amma duk na tsallake rijiya da baya.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Iye waya America, wallahi dan Allah kuma shi yaron dan bidiyon nan ya gani, ya kalle shi da kyau. Wallahi aiki ya biyo ta kanka yau. Ai ko zaka zage sai na gaya ma gaskiya. Ni yanzu na daina bari duniya ta gaya muku. Wallahi sai na rinka gaya muku ɗaɗɗai ɗaɗɗai. Ko zaka zage dan na gama zage kaina, sai da na shiga ɗaki ƙarfe, kaga ɗaki na ne kaɗai, na gama zage kaina sannan na zo nake ma magana. Ba ka da aiki sai dai ka lalubo mata yan shila, ka lalubo wannan, ka matsa wannan, ka taba wannan duwawu, ka matsa wannan nono. Aikin ka kenan. Kuma Hizba tana kallon ka, sai Hizba ta kama ka. Ai wallahi wai America tan ƙaramin dan iska ne ka. In dai har Hizba tana kama ka, wallahi ƙaramin dan iska ne. Ku wai matan ma ko kishi ba ku yi. Ya kamo sai ya jera ku ko uku mata, ya taba wannan, ya taba wannan, ya lalibe wannan duwawu, ya lalibe wannan duwawu. Ni tun da waya America yake fito da kuɗin da yake baku, ban taba ganin ya fito da miliyan 5, miliyan 6 ba. Sai ice kuma laifin matan ne tun da ku kuke. Wallahi namiji bai abin kunya, mace ke abin kunya, tun da duk daren dadewa zaka je kai aure, duk bala ja'un ka wallahi zaka yi aure kuma zaka haihu. Shi kuma burinka idan ya ganka kawai ya ban matse miki duwawu, ya matse miki nono, kawai ya fito da ke a social media a ganki. Ku ringa sa kan mama tun da abin ya zama muku dole. Ai wallahi Najeriya duk rashin kuɗin da ta yi, duk rashin kuɗin da Najeriya ta yi, wallahi tallahi ba zan tsaya ba gaira ba dalili in je wajen namiji ya ringa mammatse min duwawu, ya matse min nono a duniya, duniya tana gani ba. Kun ga daɗin G Fresh kenan. Duk kwaltar G Fresh bai fitowa ya ringa matse mace. Yana da yarin runguma, amma ba zai fito ya ringa matsa duwawu tana guduwa yana binta. Kwanaki wallahi katuwar mata ya ɗauko, wata jibgegiya waya America ya ɗauko, kuma wai lalle sai ya fito da fuskar ku. Wallahi wayo yake muku waya America nan. Shi burinsa ko bai yin marki, sai dai ya zo kawai ya taba miki duwawu, ya taba miki nonuwa, ya bar ki kawai ya fito da fuskar ki wai. Wallahi matan nan ku ranga yin wayo, ku daina zuwa. Na rantse da Allah yana muku wannan abu. Shi bai da dole in ya matse ku, dole sai ya kawo ku social media ya nuna ku saboda ya trend, sai zo yake matse ku, ga ku yan hiloli. Wallahi sai kun girma idan kuka yi aure, na rantse da Allah abin zai zo ya koyi ringa da na to gojes zai ta yi hankali. Yanzu ta daina zuwa gurin waya Amerika, a biya miki kuɗin jirgi zuwa Abuja kawai ya mammatse ki ya fito da ke duniya. Wallahi tallahi mata ku yi tunani, ku daina zuwa gurin wannan waya Amerika. Ba laifin shi ba ne, wallahi laifin ku ne, tunda mace duk da an ce mace karaman ƙwaƙwalwa ce da ita, wallahi kuɗin da zai baku aikin banza ne. Duka kuɗin nan rafar da yake ɗauka, ban taɓa ganin ya ɗauko miliyan 10, miliyan 15 ba. Duka rafar na aka kirge ta, wallahi bata fi 100,000 ko 150,000 ba.
In je ka ringa matsa min duwawu, kuma yan shila yake sai ya zaɓo kaiwa America kana bura uba. To ayan ba ma goje, ai goje wallahi ba ita za a kama ba, ga wanda za a kama. Dan dai kuma laifin matan ne wallahi, idan da laifin shi wallahi da laifin matan. Wallahi tallahi bari ku jin gaya muku mata, na rantse da Allah wayo yake muku. Wai America namiji ne, namiji ba kowa yake abun kunya ba. Namiji bai abun kunya, mace ke abun kunya wallahi. Saboda duk da daɗewa zaki hankali, zaki zo kina so ki yi aure ko ki haihu. To waya America ya gama miki, in ma bai miki marke ba misali, ba za a ce duk matan da yake lallatsawa marke yake musu ba, amma ya fito social media wai dole kuma sai ya nuna ku. Ko ma za ka yi ka daina nuna su, ka tafi can gefe ka ringa yi. Allah ma yana son wanda zai ke sirrinta abin da yake aikatawa. Wallahi idan na ni ba abin da yake ban haushi a abin da wai America yake, sai in na ga ya fito da kuɗin canjin nan ba su fi 150,000 ba, kawai abin sai ya ban mamaki. Wai a shine wai ake zuwa yake mammatse maka duwawu, kuma wai sai ya fito da kai. Ka je ma lungu ka mammatse musu ko cikin hotel ɗin ko kaɗai, ba sai ka fito da su duniya ka nuna musu ba. Tun da yawanci na ga yan shila kake ɗaukowa yara wanda ba su mallaki hankalin kansu ba. Wallahi fa wai America ma yana da laifi, ko ma kuna da laifi. Wallahi ko zan kwana ban cewa ba zan zo akan 150,000 izo ya gama mammatse ni waya America. Wai shi kuma bakin ciki na sai ya nuna ma duniya. Wayo fa yake muku, wallahi wayo yake muku, na rantse da Allah. Ba zagi ba duka, Ubangiji Allah ya shirya mu gaba ɗaya. Amma gaskiya matan nan ku gyara, wallahi ku daina zuwa gurin waya American nan. Ya ɗauko yan kudu man tura ma yan kudu harkar su kenan. Kowace a kudu dama an san abin da take. Yare zai ɗauko wanda ba musulmai ba wannan ID, amma ɗan musulmi wallahi duk wanda yake wannan runguma runguma in ba kai zuciya nesa ba sai an sa an kamo ta. Amma fa an kama kan ma yan hizban kawai wa'azi suke masu sake ka. Wallahi wa'azi suke. Dan Allah dan annabi mata ku nutsu, dan Allah ku daina zuwa gurin wannan waya America. Dan kuɗin nan da yake ɗauko muku, ko ni na rantse da girman Ubangiji ko ni ina iya ba da shi. Ba duka rafin nan ba tafi 100,000 150 ba. Amma baƙin ciki idan na ga ya ɗauko ƴan ƙananan yaran nan yana matse su yanda ka san ƙanwata, wala haka nake ji. Wallahi ran da na ga ya ɗauko ta ƴar ƙararraman nan yana ta matsa, tana guduwa ma yana ɗan cusa mata hannu a hannu a wannan ɗinta, wallahi sai da na ji haushi. Sai da na kusan kwana ban barci ba ina daga nan gefe wallahi.
Barkanmu da dawowa masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda a halin yanzu duniya ta yi juyi juyi ta juya kan Mai Bakin Kiss, inda a halin yanzu fa Mai Bakin Kiss ta dawo yin wa'azi a masana'antar TikTok. Inda kun gane idon ku yanda take jan hankali ga mutanen da suke cin dukiyar marayu da fa su daina. Ni ma kuma ina ƙara faɗakarwa akan hakan. Sannan za ku ga yanda, ko kuma dai in ce kun ga yadda wata ta yi kaca-kaca da waya America, inda a halin yanzu fa ke kuma kin tsallaka kan waya America kenan. To waya America fa kowa ya san shi, shugaban 'yan marke na Afirka gabaki ɗaya kenan. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe. Kar ku manta kuna tare da ni, ko kuma dai in ce kar ku manta ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu mai albarka ta labaran TikTok. Mun gode.